Ƙungiyar CNSP na ceton ƙasa na Jamhuriyar Nijar suna ci gaba ne da samun gagarumin yabo ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Masu sauraro dai sai ku gyara zama domin jin irin yadda ƙungiyar ECOWAS ta fara zawarci da kuma lallama tare da lallabin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma Mali da Burkina Faso da kan su taimaka su da cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS. Sai dai kuma ECOWAS ɗin ma dai ta fi mai da hankalinta kan Jamhuriyar Nijar, domin ta san Nijar ita ce dai giwa. Idan Nijar suka amince za su dawo ECOWAS, to fa sauran ƙasashen ma za su iya dawowa. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda 'yan Najeriya suke ci gaba da baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma Abdulrahman Tchiani haƙuri akan irin takunkumai da ECOWAS ta kakkaɓa wa Nijar da kuma datse wutar lantarki tare kuma da datse bodar Nijar da Najeriya. Sannan kuma dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda 'yan Agadas ma a yau Ladi suka ɓarke da zanga-zanga akan cewa dole dole sai sojojin Amurka sun fice kwata-kwata sun bar musu ƙasar su. Har suke furuci akan cewa nan fa Agadas ne, kuma kazalika nan fa Nijar ne, ba Amurka ba ne, nan Agadas ne, ba Washington DC ba ne. Ya zama dole sojawan Amurka su tattara ina su ina su fice. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin masu sauraro, kuma dai kuna goyon bayan da sojojin Amurka da su fice kwata-kwata su bar Jamhuriyar Nijar, ko kuma a kawai kuna ganin gwara ba su ci gaba da zama? Shin masu sauraro, shin kuna ganin ya dace da ƙasar ta Nijar ta dawo cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a kawai su yi buris da su? Duk da dai ECOWAS ɗin da ta bayyana kan cewa za ta turo sojojin ta zuwa Jamhuriyar Nijar domin tabbatar da tsaro. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka, tare da mana liking da kuma sharing. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun dai bayan lokacin da Abdurrahman Tchiani ya samu nasarar kifar da gwamnatin fararen hula ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum a Jamhuriyar Nijar ba tare da an rasa rai ko ɗaya ba, kai ko da tsuntsu ne ma ba kashe ba. Tun daga nan dai al'ummar Nijar da kuma al'ummar wasu ƙasashe na Afirka suka fara jinjina wa Abdurrahman Tchiani akan cewa tabbas mutum ne mai kishin al'umma, domin ko a gurin juyin mulkin nashi ko mutum ɗaya bai kashe ba. Kuma kazalika tsare da Bazoum da ake da shi a hannu har yanzu ba wai azabtar da Muhammadu Bazoum ake ba, ana tsare da shi ne bisa ana tuhumarsa da akan cewa ya ci amanar ƙasa ta Jamhuriyar Nijar tare kuma da haɗa baki da wasu shugabanni wurin taɓarɓara ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A kazalika dai ƙungiyar ECOWAS ta ce cewa za ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin tura sojoji zuwa Jamhuriyar Nijar domin tabbatar da tsaro, da kuma Najeriya tare da Mali da kuma Burkina Faso, domin wa'annan ƙasashen suna fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro. Sai dai ECOWAS dai harin sana ci gaba ne da ƙara zawarcin Nijar akan cewa da su taimaka su dawo cikin ƙungiyar domin a ci gaba da gudanar da ayyuka da kuma ceton ƙasashen yammacin Afirka. Al'ummar Agadez sun fito da yawa a safiyar yau Ladi don neman janye sojojin Amurka da aka kafa a sansanoni 201 tun daga shekara ta 2023. A dai ranar 16 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024 ne hukumomin Nijar suka yi Allah wadai da yarjejeniyoyi tare da shugaban su Janar Abdurrahman Tchiani yanke hukuncin kasancewar Amurka a matsayin doka, yayin da Nijar ɗin ta buƙaci cewa tabbas tana buƙatar sojan Amurka da su fice kwata-kwata. A yau ne dai Lahadi su ma dai al'ummar Agadez suka tashi da zanga-zanga na nuna ƙin jinin sojojin ƙasar ta Amurka, har suke furuci akan cewa nan fa Agadez ne, ba Washington DC ba, kuma kazalika nan fa Nijar ne, ba ƙasar ta Amurka ba. Don haka ya zama dole sojojin ƙasar Amurka su tattara ina su ina su su fice su bar musu ƙasar tasu. Al'ummar Nijar dai sun bayyana kan cewa kwata-kwata ba sa ƙaunar ci gaban sojojin Amurka a Jamhuriyar Nijar ɗin, domin ba abin da suke tsinanawa. Yau kusan sama da kimanin shekara 11 kenan, har yanzu babu wani abin a zo a gani da suka tsinana a wannan yankuna, sai cika baki akan cewa tabbas suna iya bakin ƙoƙarinsu, kuma kazalika suna koyar da sojojin Nijar hanyoyin da za su bi domin shawo kan 'yan ta'adda. Al'ummar Najeriya da dama dai suna ci gaba ne da ba wa 'yan Nijar da kuma gwamnatin Nijar haƙuri akan irin cin fuska da Shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ya yi wa jamhuriyar Nijar tun bayan lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum na fararen hula, yayin da da dama 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewacin ƙasar, suke ganin cewa tabbas datsewa Nijar wutar lantarki da aka yi a wannan lokaci da kuma rufe iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya, wannan fa ba adalci ba ne. Kawai dai dai iyakar ya zo tsakanin Nijar da kuma arewacin ƙasar ne, shi yasa da ake wannan bambancin launin fata. Abin bai ƙara cewa al'ummar Najeriya tuwa ƙwarya ba da kuma wasu wanda suke da alaƙa da gwamnatin Najeriya tuwa ƙwarya ba, sai lokacin da 'yan bindiga suka addabi mutanen yankin Zamfara da Katsina da suka yi gudun hijira zuwa jamhuriyar Nijar. Maimakon a kore su a watsa musu ƙasa a ido, amma sai Nijar da gwamnatin Nijar suka nuna 'yan Najeriya cewa ya hanyoyin da ake bi domin halacci. An fi so dama idan aka maka sharri ka saka da halacci idan kana da dama. To fa tabbas abin da 'yan Nijar da gwamnatin Nijar suka yi wa Najeriya kenan, ta musu ba daidai ba, su kuma sun saka mata da halacci, duk da irin halin matsin lamba da kuma takunkumai da suke ciki da kuma barazana ta kifar da gwamnati da aka yi a jamhuriyar Nijar din. Hakan bai sa sun kyara ko kuma korar 'yan gudun hijira da dama da suka tsere da ƙasar ta Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar ba. Nijar ta karɓe su hannu biyu, kuma kazalika ta ba su makwanci, ta ba su matsuguni, tare kuma da ba su kayan abinci, tare kuma da gaya musu akan cewa za a fara gina musu makarantu, sannan kuma da musu alkawarin cewa idan suna buƙatar ci gaba da zama a Nijar, to za su iya zama har iya ƙarshen rayuwarsu, domin Nijar da arewacin ƙasar ta Najeriya gida ne. Idan ɗan Nijar ya zo arewacin ƙasar ta Najeriya, yana jin kansa ne kamar yana Nijar. Haka zalika kuma idan 'yan Najeriya suka je Nijar, musamman 'yan arewacin Najeriya suka je Nijar, to su ma fa suna jin kansu ne kamar suna nan a arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma sai kuma kwatsam aka ga Bola Ahmed Tinubu ya datse boda gami da kuma datse wutar lantarki, wanda al'umma arewacin ƙasar ta Najeriya suka ce cewa sam wannan abun ba adalci ba ne, kuma kazalika ba daidai ba ne, yayin da har yanzu dai suna ci gaba ne da ba al'ummar Nijar haƙuri. Al'ummar Nijar dai sai a yi haƙuri, duk da dama mun san ba ku ɗauke 'yan Najeriya da wata mummunan manufa ba, domin zuciyarku masu kyau ne. An riga da an san ku tun a tarihi, ba kwa saka mugunta da mugunta, sai dai ku saka mugunta da alkhairi. To ana godiya, kuma 'yan Najeriya suna jin daɗin irin yadda kuke ci gaba da gudanar da mu'amala da su da kuma nuna musu ƙauna, duk da irin abin da ya shigo tsakani a lokacin da aka gudanar da juyin mulki da kuma sanya takunkumai da datse muku wutar lantarki da Bola Ahmed Tinubu ya yi. Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani dai yana ci gaba ne da samun lamban yabo da al'umma da dama na yawancin ƙasashen Afirka da kuma 'yan Nijar, irin yadda suke jinjina masa kan cewa irin yadda yake namijin ƙoƙari domin kawar da duk wasu azalumai da kuma duk waɗansu waɗanda ake sa ran cewa ba za su taɓa taɓuka abin kirki ko kuma abin a zo a gani ba. Domin tabbas koran da Tchiani ya yi wa sojojin ƙasar ta Faransa da kuma riƙe da Faransa da ya yi, iya wannan ma ya kai a jinjina masa, sakamakon kaf duniya babu inda Faransa take ci da su tamkar Nijar, wanda ba taɓa tunanin cewa Nijar za ta iya datse hulɗa da Faransa ba. Amma yanzu gashi abin ya riga da ya zama tarihi, sai dai a gaya wa 'yan baya. Sai kuma Amurka, ita ma Amurka ta yi kaurin suna wurin tarin makamai da kuma faɗa a ji, kuma kazalika ba taɓa tunanin cewa ƙasa kamar Nijar za ta iya ɗaga wa Amurka yatsa ba, amma sai gashi sun ɗaga musu yatsa, sun nuna kan cewa dole dole sai sun fice sun bar musu ƙasansu. Yayin da kuma Firayim Minister ana cikin wannan takun tsakan, Firayim Ministan bai ji tsoro ba dai gaza zuwa Washington DC na Amurka domin ƙara tattaunawa da kuma samun wasu maslaha. Duk da haka dai ya ƙara bayyana musu kan cewa ba a buƙatar sojojinsu da su ci gaba da zama. Amurka da yanzu ta amince za ta janye sojojinta kwata-kwata ta bar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, tunda 'yan ƙasa sun ce ba sa buƙata. Hakan ne dai yasa Amurka kafin nan ta ci gaba da jin kunya kafin a fara jifan sojojin nata, yasa ta gwara ta kwashe su tun ana cikin salin alin. Al'umma da suna ci gaba da zanga-zanga da kuma nuna ba sa yi, kuma kazalika ba sa goyon bayan zaman Amurka a Nijar, matuƙar idan sojoji ne, domin ba abin da suke tsinana musu kamar yadda suka ce. Su kuma sojojin Amurka da Amurkan sun bayyana kan cewa zaman sojojin Amurka a Nijar ba ƙaramin taimako ba ne da kuma agaji da suke baiwa al'ummar Nijar, kamar yadda Amurkan ta bayyana. Sai dai Nijar sun ce cewa su fa ba